ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da gabatar da wannan shiri namu na addini da rayuwa, kamar yadda muka saba duka ranar Alhamis bayan sallar la'asar da ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 agogon Najeriya. Yau za mu tattauna a cikin sihiri, koyansa da koyar da shi da kuma aikata shi, meye matsayin addinin Musulunci akan tsafi da sihiri, wajen mutum ya iya tsafin ko ya koyi tsafin ko kuma ya iya ya koyar da wani tsafin. Me hukunci waɗannan abubuwan guda uku? Amalu sihir, ta'allumuhu, ta'alimuhu. Aiwatar da ko ɗabbaka ko yin sihiri, sannan koyan sihiri da kuma koyar da ainihin wato sihiri. Me matsayin addinin Musulunci akan wato wannan abubuwa wato guda uku? Domin shina dai sihiri, kamar yadda a surar ta 102 a cikin Suratul Baqara, wato Allah Ta'ala ya gaya mana: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Allah Ta'ala ce sun bibiyi abin da shaɗanu suke karantawa akan mulkin Annabi Sulaimana ko a cikin mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya ce Sulaimanu bai aikata kafirci ba, sai dai shaiɗanu sun kafirta, suna koyawa mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Kuma abin da aka saukar a bisa mala'iku guda biyu a Babila shine Harut da Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wa ba sa koyawa wani su biyun nan, ba sa koyawa wani sihiri har sai sun ce masa, haƙiƙa mu jarabawa ce, kada ka kafirta. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, an lissafo abubuwa guda bakwai masu halakarwa. A ciki aka ce wa sihiru, wato akwai tsafi. Cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa akwai tsafi. To haka nan a cikin hadisi wanda wato Ibn Hibban da Al-Hakim suka rawaito, bayaninsa ya zo a cikin Ilalul Hadith da kuma At-Talkhisul Habir da Irwa'ul Ghalil, ta daga Abi Bakr dan Muhammad dan Amr dan Hazmin, daga babansa daga kakansa, yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wa mutanen Yaman wani littafi, a cikinsa akwai farillai da sunnoni da kuma diya. A ciki yake cewa ku shina haƙiƙa mafi girman laifi a wajen Allah ranar alƙiyama shine haɗa Allah da abokin tarayya, da kuma kisan kai, mutum ya kashe rai mumina ba tare da haƙƙi ba, da kuma gudu a tafarkin Allah lokacin da ake ƙwami, da haƙoƙin iyaye, a shiga haƙƙin iyaye, da kuma yi wa wanda bai da laifi ƙage, da koyon sihiri, da cin kuɗin ruwa, da kuma cin dukiyar marayu. Imam Malik yana cewa anna sahira yakfur bi mujarradi ta'allumihi as-sihra. Yace haƙiƙa wato mai tsafi yana kafirta saboda kawai ya koyi tsafin. Amila bihi aw lam ya'mal. Shin yana yin tsafin ko baya yi? Mujarradin koyan kawai ya je koyi sihiri, in ba wata maslaha ce ta dole ba, kamar yadda ake so alƙali ya zama Saboda za a kawo masa shari'a akan sihiri wata ran. To kaga dole ya zama yana da wani mutum da ya san sihiri. Ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyo sharri ba dan ne sharri ba, sai dan na san kaina, na kare kaina daga sharri. Wanda bai san bambanci tsakanin sharri da alheri ba zai iya faɗa cikin sa. A cikin Albayanu wa Tahsil, wato juz'i na 17 ko na 16, shafi na 442, da kuma Az-Zakhira, juz'i na 12, shafi na 32. Wato kenan wannan yana ƙara nuna mana illar da sihiri yake da shi. Mun ji fatawar Imam Malik akan sihiri. Haka na Abu Hanifa, wata ruwaya ta Maliku da Imam Ahmad an ruwaito cewa koyan sihiri da kuma aiki da shi kafirci ne. Inna ta'alluma sihir, in ta'allama sihira wa amila bihi kafar, sawa'un itaqada tahrimahu aw ibahatahu. Wata ruwaya din ta Abu Hanifa da kuma wata ruwaya ta Imam Malik, can wacce ruwaya ta farko ta Imam Malik akan kawai koyan sihirin ne kawai, wanda ya koya shine aka jefa masa kaulasa. Amma wannan ruwaya cewa in mutum ya koyi sihiri ya aikata sihirin, to ya kafirta. Shin ya ƙudire cewa abin da yake aikatawa haramun ne, ko kuma ya ƙudirce cewa wannan sihirin da yake yi halal ne? Wannan yana cin Almughni na Ibn Qudama, juz'i na 9, shafi na 35, da kuma Fathul Qadir, juz'i na 6, shafi na 99. Haka wata ruwaya ta Imam Shafi'i da kuma wata ruwaya ta Imam Ahmad ya ce la yakfuru li mujarrad sihir. Shi a tasa ruwayan kawai dan mutum ya koyi sihiri nan take ba zai zama kafiri ba. Wa inna ma yakfuru idza kana fihi shay'un yujibul kufra. Sai dai idan akwai wani abu a cikin sihirin wanda sai an kashe mutum, ko sai an haɗa tsafi, ko sai an yi wani surkulla wanda zai kai ga kiran sunan aljanu, wato sai a nan ne kafircin yake zuwa. Awi taqada ibahatahu, ko kuma ya ƙudurta cewa yin tsafi da yin sihiri ɗin wato halal ne. Yana cin Al'um, juz'i na 2, shafi na 567, da kuma Almughni, juz'i na 9, shafi na 35. Akwai kuma hadisin da aka rawaito, laisa minna man sahara aw suhira lahu, wato baya tare da mu wanda ya yi sihiri ko kuma ya ba wani dama ya je masa sihiri. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 343, da kuma Imam Ahmad a cikin Musnad, cewa wannan ruwaya cewa baya tare da mu wanda ya sihiri, ma'ana yake yin sihiri ko kuma ya je sa aka yi masa sihirin dan kan kansa, ko kuma ya sa aka yi ma wani. Kuma ta ruwaya laysa mina man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw suhira lahu. Kuma da wani hadisi da ya zo da isnadi mai rauni cewa baya tare da mu wanda yake camfi ko aka masa camfi ya yadda, ko kuma yake bokanci ko kuma ake masa bokancin yake yarda shi yayi da kansa ko a yi masa, ko kuma yana tsafi ko kuma yana sawa a yi masa tsafi ɗin. To duk wannan babban laifi ne. Dama in kaga ana yin tsafi ba lahira ake nema ba, ba kuma yardan ne Allah ake nema ba, ba kuma yin abin da Allah iso yarda da shi ake ba. Duk matsafa suna yin abin su ne kawai don neman duniya da neman mulki da neman ɗaukaka da neman abin da suke nema na duniya kaɗai, kuma sun san za su yi ɓarin lahira, amma duk da haka suke yi. Daga Bajala at-Tamimi yake cewa kuntu katiban li Jaz' bin Muawiya, ya ce na kasance sakatare na Jaz'i dan Muawiya. Fa atana kitabu Umar bin Khattab, sai ga rubutaccen littafi ya zo mana daga Umar dan Khattab, an iqtulu kulla sahirin wa sahira, cewa ya ba da umarni in an samu wani riƙaƙƙen matsafi mace ko namiji to a kai su lahira. Qala faqatalna fi yawmin thalasa sawahira, ya ce sai muka samu wasu gaggan matsafa guda uku muka aika su lahira. Wannan shi ma wannan ruwaya ɗin ita ce ta zo a cikin wato a Abu Dawud ya ruwaito ta mai lamba ta 3400 da 343, da kuma a cikin Musnad na Imam Ahmad ma ya ruwaito, a cikin littafin Daraqutni Al-Ilzamatu wa Tatabu, shi ma ya kawo cewa akwai wani shi wannan Bajala bai ji daga Umar ba, ana karɓa ne daga littafinsa. A taƙaice dai wannan ya nuna mana hatsarin da sihiri yake da shi da kuma wato Bayanin malamai akan ba wanda ya ce a yafe mai sihiri, daga wanda ya ce a kashe shi, wanda ya ce a ɗaure shi, wanda ya ce a yi masa wani dai hukunci. Wa ikhtalafa al-ulama'u hal yuqtalu sahiru haddan aw la yuqtal illa idza tasabbaba fi qatl ahadin. Yace malamai sun ja ta ilimi, sun tattauna tattaunawa irin ta karatu da ilimi. Shin cewa za a kashe mai sihiri ne kisan haddi ko kisan kafirci? Ko a'a, kwata-kwata ma ba za a kashe shi ba har sai tukunna an bincika an ga irin tsafin da yake irin wanda yake kashe mutane ne ko irin wanda yake shirka ne. Ibnu Qudama ke cewa haddu sahirul qatlu. Yace wato haddin mai tsafi shine kisa. Wa huwa qawlu Abi Hanifa wa Malik. Wannan shine aka rawaito daga Abi Hanifa da Malik. Wa lam Shafi'u alaihi alqatl bi mujarrad, amma Imamu Shafi'i yana ga kawai ba za a kama mutum dan yana sihiri kawai a ce a kashe shi ba. Ya kamata a bincika ga wani irin sihiri yake yi, me zurfin sihirin nasa, wani nau'i yake yi, kuma ya cancanci kisa ko bai cancanta ba. Wa huwa qawl Ibn al-Munzir, shine qawl Ibn al-Munzir, wa ra'ayatun an Ahmad, da kuma tarwa daga Imam Ahmad ita ma da irin wannan kaulin. Haka nan ijma'in malamai, bayan mun ji Alqur'ani, mun ji hadisi, mun ji kuma ra'ayin mazhabobin nan guda huɗu, mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imam Malik da mazhabar Shafi da mazhabar Imam Ahmad, sun haɗu akan sihiri haramun ne, muttafaqun alaihi. Kawai wajen haddin ne suka bambanta, wani yana ga haddin ridda ne, wani yana ga haddi ne na shari'a, wato za a yi masa wanka, a yi masa sallah, a raba gadon sa, a yi komai, da kuma wanda yake ganin a'a, sai an duba nau'in sihirin da yake yi kafin a yanke masa hukunci. Imamun Nawawi ya kaito cewa a sihiri yana cikin kaba'ir, wato yana cikin muggan laifuffuka. Yace adduhu as-sihra min al-kaba'iri dalilun li mazhabina as-sahih al-mashhur. Yace kirgawarsa sihiri a cikin manyan laifuffuka dalili ne ga mazhaban mu ingantacciya mashhuriya, mazhabil jamahir, da kuma mafi yawan malamai, anna sihira haramun min al-kaba'iri. Fi'luhu ta'allumuhu wa ta'limuhu, aikata shi, koyansa da koyar da shi. Qala, ce amalu sihir haramun wa huwa min al-kaba'ir bil ijma. Aikata sihiri haramun ne, malamai sun yi ijma'i akan haka. Wa qad ittafaqa al-ulama'u ala anna ta'alluma sihir wa ta'alimahu wa amalahu haram. Malamai sun haɗu akan cewa koyan tsafi da koyar da tsafi da aikata tsafi haramun ne, la yajuz. Lima warada fi kitabillahi wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam min tafri'i lis-sahir wa amalihi. Ce saboda ya zo daga littafin Allah, ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min taqri'i lis-sahir, an kwankwashi kan mai sihiri da kuma aikata sihirin, wa wasmihi bil kufr, kuma an siffanta shi ko an yi masa alama ta kafirci. Walam yu'raf an ahadin min as-salafi annahu ajaza ta'alluma sihir. Ba san wani daga cikin magabata wanda ya ba da lasisi a dinga koyo ana koyar da tsafi ba. Amma yau wata jami'a a ƙasashen Turai har ta buɗe department na tsafi, koyo da koyarwa, da digiri a masa a PhD akan kace dakta tsafi, ko wani ya yi digiri akan tsafi ko ya yi masters akan tsafi har ya zama dakta. Kaga daga nan sai professor matsafa. Saboda haka kaga su da ake ganin sun waye, sun yi karatu, sun ci gaba, ana son a kamo su kuma sun dawo baya. Ka wanda kake son ka kamo kuma ya wantsulo ya faɗo can baya. Abinda kai ka bari can shekara da shekaru kake ga shirme ne, yanzu sun mai da shi ilimi, har sun masa department a jami'a, suna ga koyansa da koyansa wani ci gaba ne. Saboda haka kaga kenan nan gaba kenan wani ma zai shiga koyan tsafi din a jami'a a matsayin ya je yayo digiri akan tsafi. Sai mun ga inda ma'aikatar za ta bashi aiki, wanda ya je yayo digiri akan tsafi, mun ga aikin me za a bashi. Fakhruddin Razi a cikin Mafatihul Ghaib, tafsirin su kenan, ya ce al-ilmu bisihri ghairu qabihin wala mahdhurin, ittafaqa al-muhaqqiquna ala zalika. Yace masu cewa koyan sihiri da kuma wato ba abu ne mummuna ba ko shari'a ko kuma ba abu ne kyama ba ne, ya ce to fa haza qaulun batilun wa munkarun. Wannan magana magana ce rusasshiya kuma ta banza, kamar yadda Ibn Kasir ya ka a cikin tafsirinsa. Haka da al-Imam al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani shi ma ya yi raddi akan waccan magana da Fakhruddin ya wato ainihin wato hakaito game da tsafi ko game da sihiri.
Haka ta a cikin Muguni na Ibn Qudama, shafi na 34, juz'i na 9, ko Fatahil Qadir, juz'i na shafi na 99, Tuhfatul Muhtaj, juz'i na 9, shafi na 62, da akwai waɗannan bayanai a ciki. Ma'ana a taƙaice dai abin da muke so mu nuna a wannan bayani shine hatsarin wato yin sihiri, ko ka kayi, ko ai maka, ko ka sa ai wa wani, ko kuma a zo ana koyar da shi ko ana koyansa. To masu yin sihiri da masu yin tsafi akwai garari da yawa da yake sa ai sihiri ai tsafi, mafi yawansu dai na cutarwa ne. Shi sa za mu ga mafi yawa sihiri akan yi shi ne akan ayyukan mugunta. Shi sa an kawo nau'i 9 na sihiri wanda da ake yin sa da nufin mugunta ga wanda za a yi masa sihirin. Akwai sihiri na farko da ake kiransa sihirin tafriq. Shi sihirin tafriq wato ana yin wannan tsafi ne domin a raba tsakanin wani da wani, ko aboki da aboki a yi tsafi a ɓata tsakaninsu, ko mata da miji a yi tsafi a raba tsakaninsu, ko ɗa da uba, ko aboki da aboki, ko ƙungiya da ƙungiya, ko cikin 'yan kasuwa ne, ko cikin 'yan siyasa ne, ko cikin sarauta ne, ko cikin malamai ne, ko cikin abokai ne. Kowace hulɗa dai wani zai iya zuwa ya ce wane da wane alaƙarsu ta yi zurfi, ina son a jefa ƙiyayya a tsakaninsu. Shine ake kira wato sihiru tafriq. Shine as-sarfu wal ataf. Atafu haɗawa, sarfu juyawa, wato a sihirin da za a raba wani da wani, ko a sihirin da za a haɗa wani wato ainihin da wani. Wannan shine nau'i na farko. Shi ma yana da agrar da ake gane shi, akwai kuma yadda ake yin wannan sihirin, akwai kuma marhaloli da wanda aka ma wani irin sihirin zai ɗauka. Akwai marhala ta farko da marhala ta biyu da marhala ta uku, wanda kuma da kuma hanyoyin da ake bi a warkar da irin wannan wato sihiri na tafriq. To sannan akwai kuma nau'i na biyu, shine wato sihirul mahabba. Shi kuma wannan sihirin ƙauna ne, tsafi ne ake yi don wani ya ƙaunaci wani. Wata tana son wani sai ta yi masa sihirin mahabba, ko shi yana son wata ya mata sihirin mahabba. Wannan mafi yawa ya fi tsakanin mata da maza, ko kafin aure ko bayan aure. Mace tana son ta mallake mijinta, ta juya mijinta, ya zama remote control yana hannunta, sai abin da ta ce. Sai ta samu matsafi cewa mai gidana da taurin kai, yana da kuɗi, baya sakin hannu, ina so a yi masa tsafi, duk abin da na nema ya bani, da na ce kawo ya kawo, da na ce bani bani, saboda haka a yi min tsafi. To ta samu ƙwararren matsafi, da mai gidan ba azkari yake ba, addu'o'i yake ba, yana ce yana ta nema masa abinci. Saboda haka sai ta zo ta sa a yi masa tsafi, kuma ita za ta fi sauƙin kai masa tsafin, domin inda riga za a haɗa ta iya samo rigarsa, in ma da gemu za a haɗa ta yanko gemunsa, inda a fura za a zuba za ta iya dama masa fura da shi, in ci za a yi, in sha za a yi, in barbaɗa za a yi, don ita ce ta fi sanin sirrin mai gidanta, kuma shi za ta ba sihirin. To kaga duk abin da ake nema na jikinsa, ko na wanda yake sa, ko wanda yake ɗaura, ko wanda yake kwanciya a kai, sawa'un a kunu ake so a sa masa, ko a koko, ko a ƙosai a dama, ko a sa masa a fura, ko a miya, ko a cikin tuwo, ko a barbaɗa masa a kan shimfiɗa, ko duk inda za a yi, mace za ta iya nemo abin kuma ta wa mutum sihiri. Shi yasa an ka samu mace matsafiya, wato ta gama cutarka, domin wanda ka fi amince masa a ce shi zai cuce ka, wanda ka jawo a jiki shi zai cuce ka, wanda ya san sirrinka shi zai cuce ka. To wannan matsala ce babba. Shi yasa mutum kai ya kuskure ya auri mace mai shirka ko matsafiya, domin ainihin kashe kama tana iya yi da wani abun da za a bata na sihiri, a ce ta je ta maka miya da shi, ko ta sa maka a kunu ko a koko, ko ta barbaɗa ma, ko ta maka hayaki, ko ta wa kanta, ko ta maka. Wannan shine to shi ma yana da alamomin da wanda aka wa sihiri irin wannan na soyayyar za a ga irin muguwar biyayya da yake wa macen, da kuma baya ganin laifinta, zai iya ɓatawa har da mahaifansa da danginsa da ƴan uwansa saboda ita. To duk wannan shi ma yana cikin abin da za a iya ɗauka a wani nau'i ne na sihirin muhabba, wanda shi ma zai iya zama wato mugun sihiri ne. Akwai kuma sihirin takhayyul, shine wanda mutum zai dinga an masa irin wannan sihirin sai ya dinga wato yawan waswasi da kuma yawan zace-zace da tsammane-tsammane, wato ƙwaƙwalwarsa ta ƙi tsayawa guri guda, kullum ai ta ganin sa wani iri. Shi ma akwai alamomi dan an wa mutum wani irin wannan sihirin zai gane an masa shi. Sannan kuma akwai yadda ake ƙulla irin wannan sihirin da abubuwan da ake nema kafin a ƙulla shi, da kuma hanyoyin da ake bi wanda yake da irin wannan sihiri a warware masa. Duka wannan ya zo a cikin littafin wato Asarimul Maslul, Asarimul, menene wancan littafin na Wahid Abdulsalam ya kawo shi, na magana da yake As-Sarimul Battar.
Sarimul Battar, akwai Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul, wani kuma Sarimul Battar litadil lisaharati wal kafaratil ashrar, wani suna mai kama da haka. Saboda haka wannan littafi yana da kyau masu ɗalibai da masu koyarwa a makarantu su zama suna da shi, don a koya wa mutane su san yadda za su warware irin wannan tsafe-tsafe, kuma da mutum ya zo da alamarsa za a gane, sai a kawo masa ɗauki, a bashi abubuwan da zai je ya yi ko a yi masa waɗanda za su warware irin wannan sihiri wanda ya faɗa ciki ya shiga musifa. To akwai kuma sihirul junun. Wani shi tsafin haukata mutum ake, haukan kuma kala-kala, hauka ya dinga duka, yana cin kashi, yana cin fitsari, yana yawo tsirara, mata ana musu, maza ana musu, wato mugunta. Wanda yake wannan sihirin mugun mutum ne, wanda yake ganin sai ya kaskanta wani, ya walakanta shi, sai je ya sa a yi masa irin wannan sihirin da za a haukata shi. Haukan kuma kala-kala, wani haukan ya shiru, wani hauka na doke-doke, wani na jin rauni da sauran irin da dangogin hauka da aka shina aljununu funun. Shi ma wato haukan kala-kala ne. To akwai wanda tsafi zai je ya sa a yi wa mutum wato don a haukata shi. To shi ma ana gane alamomin, yaya ake gane alamomin an wa mutum sihiri na hauka, kuma yaya irin sihiri na hauka yake faruwa, kuma wanda aka wa sihiri na hauka wani hanya za a bi a warware wannan, shi ma duk akwai wannan bayani. Sannan akwai kuma sihirul khumul. Shi sihirul khumul, sihiri za a wa mutum kawai sai ka ji ya daina magana, ya daina komai, sai dai ya zauna guri ɗaya, ba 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 in ba in in, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ba in ba in. Me yake damun ka ba zai faɗa ba, me yake damun. Ya daina magana, ya daina komai, ya daina zuwa kasuwa, ya daina neman ilimi, ya daina karatu, ya daina magana, ya daina mu'amala, ya daina, ba ruwansa da kowa, ya samu guri ya zauna kawai, ya shiru, baya cewa ƙala, ba a ce masa ƙala. An riga an wato naɗe shi, an naɗe shi, an dunƙule shi, an cure shi guri guda. Shi ma wannan sihiri yana da agrar ɗinsa, akwai kuma yadda ake ƙulla wannan sihirin, akwai kuma hanyoyin da ake bi wanda aka masa wannan sihiri a warware, da a cikin wannan littafi za a samu bayani. Sannan na shida akwai sihirul hawatif. Shi wannan shi ma sihiri ne na mugunta, tsafi ne. Idan an wa mutum shi sai ka ji ana kiranka, ko ka ga abu ya wuce, ko ka ga ya dawo, ko ka ga ya shiga, ko ka ga ya fita, ko ka dinga ganin mutane na wucewa, ko ba mutanen, kai kaɗai kake ganin su a idonka. Ko ka dinga ji ana kiranka, sai ka waya baka ga kowa ba, kana cikin ɗaki, ka ji ana magana a falo, ka fito falo, ka ji ana magana a ɗaki, ka shiga, ka ji an kira ka a waje, ka fito waje, ka ji an kira ka ciki. Duka ga mutum ya haukace, yana ta jin kamar wasu ne ke bin sa a baya, kana tafiya ka ji kamar ana bin ka da gudu, ka waya baka ga kowa ba. Sai ga mutum diya ya tsorace, ya haukace, a hankali a hankali sai ga mutum ya zama cikakken mahaukaci saboda wannan wato ƙulleleniya da aka yi masa na wannan wato mugunta ta sihiri wanda ke a sihirin hawatif. To shi ma akwai alamomin da ake gane an wa mutum irin wannan sihirin, akwai kuma hanyar da ake bi a wa mutum wannan sihiri, sannan kuma akwai hanyar da ake bi a yi magani ga wanda ya kamu da irin wannan sihiri na sihirul hawatif. Sannan akwai na bakwai, sihirul mard. Shi sihirul mardi wato ana wannan sihiri ne a sa mutum ciwo, ai ta zuwa asibiti, ai ta neman magani, ai ta zuwa asibiti ana neman magani kuma a rasa. Likita ya yi bincikensa bai ga komai ba, a ɗora mutum a na'ura iri-iri ba a ga kowane nau'in ciwo ba, komai aka ɗora a ga ba wata alama ta yana da wani ciwo, kuma shi yana jin ciwon a jikinsa, ko ma ya ji wani abu na tafiya a jikinsa ko a cikinsa, ko ya ji wani mugun ciwon kai a tashan magani ba a warke ba, ko a ji wani mugun ciwon ciki ko ciwon kai ko ciwon haƙori a yi ta magani, ko ciwon ƙafa, babu wani dalili na zahiri da za a ce dalili kaza ne ya haifar da wannan. Duk irin waɗannan zai iya zama wani mugu ne zai je ya ƙulla wani abu a sa a ƙafan mutum ko a hannun mutum ko a zuciyar mutum, ya ta jin raɗaɗi da zogi da ciwo da rashin lafiya, kuma a nan fili ba a ga wani ciwo ba, an yi bincike, an ba da magunguna, an je asibitoci iri-iri na ciki da waje, amma ba a shawo kan abin ba. To wannan shi ma zai iya zama wato sihirul mardi ne, in an ga wato alamomi da yadda ake ƙulla wannan sihirin da kuma hanyar da ake bi a yi magani ga wanda aka ƙulla masa wannan. Na takwas shine sihirin nazif. Shi sihirin nazif an fi yi wa mata, kishiya ta fi yi wa kishiya irinsa. Idan mutum yana da mata biyu, ɗaya daga ciki ba ta da imani, Mai bin bokaye ce, mai zuwa wurin matsafa ce, kuma ya fi karkata zuwa ga ɗayan, ko ɗayan tafi kyau, ko tafi iya abinci, ko mijinta ya fi santa, ko kuma dai haka kawai ma dai sai ta je ta ƙulla mata makirci, sai kawai ta taɓarar da jini, ta taɓari. Duk ɗan da ta haifa sai, duk ɗan da za ta haifa sai ta ɓari, sannan kuma jini ya ɓarke ya ƙi tsayawa. Kullum sai ka ga wato ba ta da lafiya, kuma ai ta zuwa asibiti a gani ba irin ba ta je wurin gani iri-iri, an ba ta magunguna, an yi bincike, an yi hoto, an yi scanning, amma kullum a cikin zubar jini take. Shi ma wannan in ba a rasa ba, wataƙila wani tsafi ne daga ɗaya daga cikin, ba dole sai wacce take kusa da ita ba, wani kawai za ta iya mata tsafin, wata ƙawarta ce ma za ta yi mata don a sako ta, wata kuma budurwar wancan da yake waje ne. Dalilai da yawa za su iya sa wani danginta, wani dangin, in danginta ma suna da rufin asiri za su iya mata, danginsa za su iya, wani ma can gefe za a iya sa shi ya je ya yi dan dai kawai a hana ta zaman lafiya. To yaya ake gane wannan sihirin? Shi ma yana nan. A me ake yi nufi da sihirin nazif? Ya ake waraka daga wannan? Yana nan a ciki. Sannan sai kuma na tara shine sihiru ta'diliz zawaj. Shi wannan wato shi ma mugunta ce. Duk abin da kuka lissafo za ku ga duk mugunta ce. A wa mutum sihiri ya kasa aure. Akwai wanda zai je ya ce a wawa na sihiri ba na son yi aure, sai kaga ya gandame bai aure ba, ya yi shekaru ba gana auren ma baya son a kawo. In ka kama gana aure sai ka zama abokin faɗansa, ko mace ce ko namiji. Da an ce mata ta yi aure sai ta fara fushi, ta fara faɗa, ta fara zuzzungura baki, tana murguɗa baki, wai ta dan me za a ce mata ai aure? Ko ai ta neman auren yana lalacewa. Ga mutum ya ce sau 10 ina neman aure yana lalacewa. Ka ji namiji ya ce na sha neman aure yana lalacewa, ko gabaki ɗaya ma sha'awar auren ta fita daga ran mutum, kuma lafiyar salau, ba wani abu ya shagala da shi na ibada, kamar da muka karanta a littafin al-ulama al-uzzab allazina atharu al-ilm ala zawaj. Wannan kaga su ba tsafi aka yi musu ba, ba jifan su aka yi ba. Malamai ne aka kawo su a karni daban-daban, a lokuta daban-daban, a fannoni daban-daban na Qur'ani, na hadisi, na fiqh, na lugha, na aqida, maza da mata waɗanda suka kwashe shekaru a rayuwarsu kan ba su taɓa yin aure ba, ko ba taɓa zargin su da aikata wani alfasha ba, saboda karatu ne da ilimi ya ma ɗauke hankalinsu har ba samu damar yin aure ba. Da haka baƙin auren suka yi ba, baƙin yi suka yi ba, amma wani abu ne ya sha kansu ya cinye lokacin auren. To akwai kuma wanda zaka ga irin wannan sihirin aka yi mata na sihiru ta'diliz zawaj, ko aka yi mata ta shekara 40, 50 ana ta neman aure a yaƙiwa, ko ita ba ta so, ko ta rasa mijin, ko duk wanda ya fito aka fara zance kwana biyu uku sai kaga ya tafi ba zai dawo ba. Ko shi da an masa magana aure gashi duk ya gandame, duk jama'a sun yi aure, abokansa ma wasu ma har sun yi jikoki, sun yi 'ya'ya, sun yi jikoki, shi yana nan bai aure ba, kuma yana son yin auren amma ba lafiyar salau kuma babu wata larura, amma a zahiri da ka masa magana aure sai kaga hankalinsa ya tashi ya shiga damuwa. To duk shi ma wannan ana ɗaukansa a matsayin wato a sihiri ne da tsafi ake yi wa mutum domin a hana shi yin aure ta wannan ɓangaren. Kun ga wannan duk za mu iya ɗaukansa a matsayin manyan larurori da za su iya haifarwa a wa mutum sihiri, kuma in ya kamu da wannan sihiri sai ya zama ba zai iya yin wani abu ba, ba kuma zai iya fita daga wannan ba sai da hanyar addu'a da koma zuwa ga Allah. To ya mutum zai kare kansa? Wane mataki mutum zai ɗauka domin maganin ko neman tsari ko kariya? Domin shi abin kala uku ne. Akwai yanzu ba wanda ya maka ba kai wa kowa ba, to sai ka ci gaba da yin addu'a Allah ya kare ka kayi, Allah ya kare ka ai maka. Sannan akwai kuma an maka ya kama ka, yanzu kuma magani ake nema. Don Allah ya sa ka warke, aka nemi maganin da ya dace, aka yi nushura, aka warware sihirin, aka warware tsafa, mutum ya warke. To akwai kuma matakan da zai ɗauka domin rigakafi na cewa kada a sake masa wannan abin ya kama shi. To akwai wasu matakai guda 20 da aka ba da su a matsayin shawara wanda mutum zai riƙe domin wato kauce ma wato faɗawa cikin sihiri, ka a yi masa kai in kuma an masa Allah ta'ala ya kare shi, kada sihirin ya tasiri, kada kuma ya zama abin ya masa illa. Daga cikin waɗannan hanyoyi da ake kariya daga sihiri, na farko shine Mutum ya samu dabino ƙwaya 7 wanda ake kiransa ajuwa, mutum ya dinga amfani da shi duk da safe, ya dinga cin ƙwaya 7 duk safiya, mutum ya ci ƙwaya 7. Idan mutum yana wannan, ya dinga kalaci, yana karin kumallo da dabino ajuwa ƙwaya 7, to wannan yana cikin abin da yake kare mutum kafin a yi masa sihiri. Da kuma waɗannan azkar da na faɗa, wanda na biyun shine alwala, zama da alwala. Idan mutum yana zama da alwala, to sihiri baya kama shi mafi yawa. Wancan kuma hadisi ne ya cewa wanda yake karin kumallo da dabino ajiwa ƙwaya 7, to sammu ba zai cutar da shi ko sihiri ba. Imam Bukhari ya rawaito hadisin. Haka kuma abu na biyu da mutum zai dan kariya daga tsafi da sihiri shine yawan zama da alwala. In kana alwala, to zaka ga cewa dama sihiri ƙazanta aka faɗa shi da shi. To zamanka da alwala zaka dinga samun kariyar Allah in kana yin alwala. Sannan na uku, mutum ya dinga kula da salloli 5 a jam'i. Wannan salloli 5, bayan kasancewarsu ibada da muke neman kusanci da yarda Allah da su, to kuma ta ɓangaren abin nan suna ba mu kariya. Mutum yana kyautata sallah, yana kula da sallah, sai ka ga Allah ta'ala ya tsare shi daga wannan. Sannan akwai na huɗu, shine mutum ya dinga yawan ƙiyamun laili, ƙiyamun laili da sallolin dare, su ma suna karya maƙiya, tunda dama ai ƙiyayya ce take jawowa a je a yi maka tsafin ko a yi maka sihirin. To in ka ci ƙarfin maƙiyin ma, ka karya shi, ka rinjaye shi, ka fi ƙarfinsa, ko ya niyyar yi ma ba zai yi ba, in ma yayin ko ba zai tasiri ba, in ma zai tasirin ba zai ɗau lokaci ba, Allah zai warware maka shi. Sannan na biyar shine isti'aza, musamman wajen shiga ban ɗaki. Mutum zai shiga ban ɗaki ya shiga da wato isti'aza, in zai fito kuma ya ce Allahumma a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'ith. Khubuth da khaba'ith shaidanu ne maza da mata waɗanda suke tarewa a ban ɗaki kuma suna cutar da mutane. Sannan na shida, mutum ya yi isti'aza lokacin da zai shiga sallah, wato abin da ake kira addu'an buɗe sallah. Mutum ya yi Allahu akbar kabiran walhamdulillah kathiran subhanallah bukratan wa asila so uku, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. To wannan nafkhihi ɗin nan girman kansa, nafathihi waƙarsa, hamzihi kuma kayawarsa da yake yi irin ya shanye jikin mutum ɗin nan. Sannan na bakwai akwai wato lokacin da za a yi aure, a yi addu'an nan ta da ake domin a kare amarya ɗin ma daga baki. Allahumma nas'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Allahumma barik li fima fiha wa qiha sharra hasidin iza hasad wa sahirin iza sahar wa makirin iza makar. To wannan addu'a ita ma ana yi wa amarya ita, kuma ana samun kariya da izinin Allah daga wannan. Sannan kuma dai an shina an yi aure ma ana son a buɗe shi da alwala. Yanzu ka ga ma babban abin da ake fara wulaƙanta a cikin aure shine sallah. Domin lokacin da za a yi taron nan da ake yi a event, mafi yawa ƙarfe 5 ake farawa. An riga an wa mace makeup da ita da ƙawayenta. Shi kuma makeup ba a alwala an yi shi. To ko da an ce an yi alwala, ana jin alwalar za ta kai wannan lokacin bata ware ba. Sai dai duk al'ada suke yi, dama ba sallah a kansu. Amma in dai suna sallah, to bai kamata a dinga makeup ba lokacin da za a yi sallar magariba, kuna can kuna casar biki. Kuma kun bar magariba ta wuce, kun bar isha ta wuce ba a yi ba. Ai kaga an jawo fushin Allah. Tunda watan an kai ta ma ai ba goyi wankewa za ta yi ba sai miji ya zo. To kaga ashe kenan gaba ɗaya a lokacin nan ba sa aka ci ba. Wasu tabbas suna tsaya su yi sallah ko bikin ake yi, amma wasu fa kam tsakani da Allah fa ba sa sallar nan akan lokaci. To haka nan kuma za ka ga su ma masu rakiyan amaryan da waɗanda ake bikin, da wuya ka ga dai an kira magariba ana event an tashi. Kuma da wuya ga an fara shi da wuri an tashi kafin magariba. Ko an ce a fara bayan la'asar, sai ya kai magariban nan, don kafin a gama ta ruwa sallar magariba ta yi. Haka za ka ga ana ta casar rawa nan, kuma gashi ana yin sallah. To kaga wannan Tunda aka fara da ɓata sallah, to kaga an jawo fushin Allah, wannan kuma zai iya ɓata, zai iya shigar da musifa cikin auren. Sannan a lokacin kwanciyar aure ma, saboda a kare 'ya'yan tun daga nan, wani ta yawa ce to ai waɗannan duk sun wuce mu mai ba, to ai matsalar kenan. Shi yasa ake so a faro wa mutum da abubuwa masu kyau tun yana ƙarami. Yanzu kaga a lokacin mu'amala aure an ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana. Idan Allah ya sa aka samu ɗa a wannan mu'amalar, wato shaitan ba zai iya cutar da shi ba. Na 10, yin alwala kafin a kwanta bacci da karanta ayatul kursiyu da ambaton Allah, wannan shi ma yana tsare mutum daga wato shaiɗan. Wanda ya karanta ayatul kursi kafin ya kwanta bacci ba zai gushe ba, Allah yana ba shi kariya, kuma shaiɗan ba zai kusance shi ba har sai ya wayi gari. Na 11 kuma a karanta waɗannan ayoyi bayan sallar magrib. Suratul Baqara daga aya 1 zuwa ta 5, ayatul kursiyu da kuma ayoyi biyun ƙarshe na Amanar Rasulu da kuma ayoyi guda uku na ƙarshen Suratul Baqara. Ayoyi biyu kafin ayatul kursiyu da kuma ayoyi uku na ƙarshen Suratul Baqara, da lillahi ma fis samawati ma fil ardi kenan zuwa ƙarshe. Waɗannan ayoyi su ma suna ba da kariya in ana yawan karanta su, dama Ƙur'ani yana ba da wannan kariyar. Sannan na 12, mutum ya yi wannan zikirin bayan wato sallar asuba: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 bayan sallar asuba. Ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kasance masa daidai da kamar ya yanta wayaye guda 10. Na biyu, zai zama an rubuta masa lada guda 100. Sannan na uku, za a kankare masa zunubi guda 100. Sannan na huɗu, za a ba shi kariya daga shaiɗan a wannan rana har sai ya yammatu. Sannan na biyar, babu ɗaya da zai zo da mafifici da abin da shi wannan ya zo da shi sai mutumin da ya aikata fiye da haka. Na 13 shine mutum zai shiga masallaci, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Karanta wannan addu'a lokacin shiga masallaci, to shi ma yana zama kariya daga wato waɗannan hare-hare na shaidanu da masu tsafi da masu baki da masu makaru da masu jifa da masu hassada da masu mugun nufi. Na 14, a zikirin safe da na yamma, musamman bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa as-sami'ul alim. Mutum ya karanta wannan kafa uku da safe, kafa uku da yamma, to yana zama kariya ga wannan. Na 15, idan mutum zai fito daga gida, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. In kuma wato zai shiga gidan ma, yayi addu'an da ake yi don shiga gida, to wannan shi ma yana cikin abin da ke ba da kariya. Haka bayan sallar asuba da bayan sallar magariba, mutum ya karanta wannan: a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yutriqu bi khairin ya Rahman. Ya Allah, ina neman tsari da kalmominka cikakku waɗanda ba wanda ya sai ƙetare su, ko na gari ko ba na gari ba, daga sharrin abin da ka halitta, ka ƙago, ka ƙirƙira, daga sharrin abin da ke sakowa daga sama, da kuma sharrin abin da yake hawa sama, da kuma sharrin abin da yake shuko a cikin ƙasa, da kuma sharrin abin da yake fitowa daga cikin ƙasa, da sharrin fitintunin dare da na rana, da sharrin dukkan wani mai afke da yake afkowa da dare ko da rana, sai mai afkowa da alheri, ya Allah mai rahama. Sannan na 17, shi ma mutum ya faɗi wannan zikirin safe da yamma: a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ya karanta wannan: ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga fushinsa da azabarsa da kuma sharrin bayinsa da kuma hamazati shayatin da kuma kada shaiɗan ya halarto ni. Na 18, da safe da yamma mutum ya karanta wannan: Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhizun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'athama wal maghram. Allahumma innahu la yuhzamu junduk wa la yukhlafu wa'duk. Subhanaka wa bihamdik. Ya karanta wannan addu'a: ina neman tsari da fuskar Allah mai karamci da kalmominsa cikakku Daga sharrin duk wani abu da Allah yake riƙe da makwarkwadansa, komai da komai kenan. Allah, kai kake yaye baƙin ciki, kake yaye damuwa, kake yaye abin nan. Ya Allah, ba a isa a karya bataliyarka ba, ko ba a isa a saba alƙawarinka ba. Saboda haka tsarki ya tabbata gare ka, kuma ina miƙa yabo a gare ka. Sannan akwai kuma na 19, ce faɗi wannan safe da yamma: A'udhu bi wajhillahi al-azim allazi la shay'a azama minhu, wa bi kalimatillahi tammati allazi la yujawizuhunna barrun wala fajirun, wa bi asma'ihi al-husna kullaha ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri kulli dhi sharrin la utiqu sharrahu, wa min sharri kulli dhi sharrin anta akhizun bi nasiyatihi, inna rabbi ala siratin mustaqim. Shi ma wannan addu'a ce ake yi domin neman tsari. Addu'o'in akwai wanda zaka gansu a hadisi ake ɗauko su kai tsaye, akwai wanda a Qur'ani ake ɗauko su kai tsaye, akwai kuma wanda daga malamai ne sun jarraba wasu addu'o'i waɗanda babu laifi a cikinsu, babu kuskure a cikinsu, an ga kuma an ga tasirinsu, sai a ci gaba da amfani da su. Ya Allah, muna neman tsari da fuskarka mai karamci, mai girma, wanda babu wani abu mai girma sama da kai, da kuma kalmominka cikakku wanda ba wanda ya sai ƙetare su in an ja su, ko na kirki ko ba na kirki ba. Sannan mun yi tawassali da sunayenka mafi kyau dukansu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, daga sharrin abin da ka halitta, ka ƙaga, ka samar, daga sharrin dukkan mai sharri wanda ba ma iya wato kaucewa sharrinsa, daga kuma kullum dukkan mai sharri wanda kake riƙe da makwarkwaɗon kansa. Lalle mahalicci na akan wato daidai yake. Sai kuma wani zikiri shi ba cikin zikirin safe da yamma wanda Imamu Nuhu ya kawo na tahassantu billahi allazi la ilaha illa huwa ilahi wa ilahu kulli shay. Na wato nemi tsari da wato tsarin Allah wanda ba mota daga siyasa, shi shine mahalicci na, shine mahaliccin komai. Wa atasamtu bi rabbi wa rabbi kulli shay. Na nemi kariya da Allah mahalicci na, mahaliccin komai. Wa tawakkaltu alal hayy allazi la yamutu. Na dogara ga rayayyen da baya mutuwa. Wasu dafa'atu sharra bila haula wala quwwata illa billah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi rabb min al ibad, hasbi al khaliq min al makhluq, hasbi ar Razzaq min al marzuq, hasbi allazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, hasbi Allahu allazi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ita ma na addu'a ana yin ta domin neman tsari da kariya, wanda kuma dama mun faɗa manya-manyan su ne waje karatun Alƙur'ani, kula da sallolin farilla da nafila, kiyaye tauhidi da nisanta shirka, kiyaye sunna da nisanta bid'a, aikata alheri, aikin nafilfili, kyautata jama'a, yin sadaka, yin yawan azkar da karatun Alƙur'ani, a kiyaye dokokin Allah a cikin harkokin da mutum yake yi ko ma wani iri ne, yin azkar musamman guda shidan nan na shiga gida da fita, na shiga masallaci na fita, da kwanciya da tashi, da bayan sallolin farilla, da na shiga banɗaki da na fitowa, da na shiga masallaci da fitowa, da na cin abinci da na sha. Duka waɗannan azkar aka riƙe su kuma aka haɗa da yawan karatun Ƙur'ani da sauraron sa, to ana samun sauƙi daga wannan babban ibtila'i na shaiɗanu da makamantansu waɗanda suke bibiyan mutane domin su cutar da su. Allah ya ba mu kariya baki ɗaya, kiyaye mu, ya tsare mu, ya shiga cikin lamarinmu, ya raba mu da tsafi da matsafa, kada mu yi kada a yi mana. Muna tawassali bi asma'illahi husna wa sifatihil ula.
Power on.
Za mu buɗe layinmu domin mu saurari a waɗanda za su bugo mana waya domin neman ƙarin bayani akan wannan topic da muka yi na wato kaba'ir na biyar, shine wato ƙulle-ƙullen masu makirci da matsafa da sharrin tsafi da illolin da tsafi yake yi.
Connected.
Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Malam, ina wuni, Aisha ce daga Kano.
To masha Allah, muna ji.
Malam, mun ji maudu'in yau, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Malam, ni tambayar da zan yi ya danganta akan shi ma sirrin ne. Mutum ne tana fama dai da larura haka. Sai aka ce za a kai ta wajen mai magani. To da ta bincika da za a kai ta wajen mai maganin, sai da ta je wajen mai maganin, kafin ma ya ba da magani, zai ce kaza da kaza aka yi miki, kaza kaza ne.
Mai duba ne wannan, ba ma mai magani ba. Mu ai a nan gaba ɗaya guda huɗun nan rikicewa suke yi. Da mai duba, da mai tsafi, Da mai ba da maganin gargajiya da kuma mai rubutun shama, duk haɗe su ake, ana ba su hukunci guda ɗaya. To shi yasa an ce za a gurin malami sai ake kira su malami. To kin ga abin hatsarin kenan. Yasa akwai buƙatar a san bambanci tsakanin waɗannan abubuwa. In an ga mutum mai tsafi ne ko mai sihiri ne ko kuma boka ne ko mai karanta taurari ne ko mai karanta tafin hannu ne, duka waɗannan sai a guje musu. Su ma masu rubutun sha an ga cewa irin na damfara ne da cuta da sauransu, a kauce musu gaba ɗaya, a je a kama addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma malam, tambayar da nake so na yi akan shi rubutu da ake yi.
Ai an miki bayani ai cewa a zamanin annabi ba a yin rubutu. Zamanin annabi sai dai ka karanta alkur'ani ka tofa akan ruwa ka sha. In ga shi ya fi sauƙi, ba sai ka nemo wani abu daban ba, tun daga ga ruwan ga kuma bakinka. To sai wa? Halo? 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 To wannan ta katse. Halo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Salamu alaikum. Malam.
Na.
Diga Yola.
Waye daga Yolan?
Shamsu.
Shamsu daga Yola. Halo? Alaikum salam. Lafiya lau, waye daga ina? Ha? Wa alaikum salam. Ina ji, waye daga ina? Ka amanta dai yau mun tattauna ne akan illar tsafi da matsafa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Eh malam, lafiya. Ni ma na Jamilu Hussein daga Katsina.
To Jamilu, muna jin ka.
Eh, na kira ka a akan cutar da muke fama da ita ta wasu wasi.
Eh.
Ta ce man da in yi alwala kai na daina, in yi alwala na daina kwacewa, abin na samu sauƙi sosai ko.
Yau.
Sai koma kamar in yi fitsari haka sai in ji wani abu ya haka.
Ai ba abin da ya fita, ka ji shi ma kakka kuskura da wannan. Yanzu ka ci ƙarfin wancan, zai da maka ta wani hanya, shedan ne. Ko ka ji komai ya fita, shi ma kakka sake, shedan ne kawai. Yadda ka shawo kan wancan, ka ci gaba da daurewa, kakka sake, ka ci gaba.
Ko ina sallah yanzu kan bana da ƙarfi wani lokacin haka.
Ya ai kana jin ba shi muke so mu kore ma, shi yasa muka ce maka kakka sake, kawai ka je kai alwala. Ko ka ji baka da tsarkin, ka je kai alwala. Haka ka ɗauka kai mai larura ne, ko mai larura ma yana sallah haka.
Shi ke malam.
Yawwa.
Ba sai na yi wanka da sai da
Eh, ba sai ka yi ba. In ma an ce ka yi, sai kai wankan 10. Inda ciwo ne, larura ce, ba wai wankan ne bai ba, ciwo ne a zuciyarka. Shi yasa muka ce kakka yi kakka sake. Yawa. Kakka yi kakka sake shine shawara. Kakka yi kakka sake, ko ka ji a ranka bai ba, ka ci gaba da sallar ka haka. In ka sake to kakka ƙara bugo mana, dan ba wata hanya, ba abin da za mu ƙara gaya maka sai kakka sake. Kakka sake kawai shine maganin. Yadda wancan baka sake ba, kaga yanzu ya fita a ranka, to wannan ma baka sake ba haka shi ma zaka shawo kansa. Shi shedan so yake kai ta sakewa ai. Ya wahalar da kai. Nuna da sakewa tana amfani, to ba sakewa farko ta isa ba. Kuma ka sake ta biyu, ka sake ta uku, ka sake ta huɗu, ka sake ta biyar, har ka ƙarar da ruwa botiki guda. Haka a ciwo ne, wasi ne. Kai kana da larura sai a yi maka hukuncin mahaukaci ko mai larura, kawai ka je kai sallaka. In ku har ka kai haddin mahaukaci ma gaba ma sallah akan ka kenan. Na'am.
To ka manta dai muna tattaunawa akan illar tsafi da sihiri da kasancewarsu cikin manyan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shamsu ne yake magana daga Yola.
Eh to Shamsu, ka bugo ɗazu, me ya faru?
Maganan yanzu wani ya ce maka an maka safi.
An maka me?
Ya ga an maka safi, an maka sihiri.
Eh.
To wani mataki za ka ɗauka?
Kawai ka bari a yi maka tun farko shine kai magani, ka nemi tsari, ka dinga yin abubuwan da shari'a ta ce wato a abin nan.
Okay. To Allah saka da alheri.
Amin amin. In kuma an maka, akwai addu'o'i da muka faɗa guda 10 wanda za ka yi. Daga ciki ai mun gaya maka akwai ayoyi da muka faɗa cewa ka dinga karanta su a cikin ruwa kana sha, da Suratul Fatiha da Falaki da Nasi da Amanar Rasulu da Ayatul Kursiyu.
Allah saka da
To yayi kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah sa ana cikin ƙoshin lafiya.
Alaikum salam. Waye daga ina?
Salim ne daga jihar Bauchi.
Waye daga Bauchi?
Salim, Salim.
Ok, Salim ne daga Bauchi.
Eh, daga jihar Bauchi ba.
To muna jin ka, Salim.
Eh, malam, ina da ɗan wani tambaya ne akan abin da ka yi yanzu.
To me tambayar ka?
Kamar irin sihirce-sihirce da ake yi.
Eh.
A yi sihiri a mutum kana a yi sihiri. Na ga wani malami yana magana kwanaki kan cewa idan ka ma yarda da kan cewa sihiri aka yi a mutum, ba za ka shiga aljanna ba.
To kaga kana ji? Ni ba na son yin magana kan wani malami don ban san waye ba, ko ban san me ya faɗa ba, ban san me ka ji ba. Kai ka ji wannan abin, ni ban ji ba. Ni kai mun tambaya da kake so kai mun, tambaya da kake so kai mun. Ba na son ka kawo magana wani malami. Dan ban san me ya faɗa ba, ban san dalilin da yasa ya faɗa ba, haka ka faɗa, haka ka fahimta, ko shi ya faɗa haka. Kada na yi tawa magana kuma ka je ka haɗa ka ce shi kuma ya ce kaza, ni na ce kaza. Saboda haka ban san me ya ce ba, ban san waye ba, ba abin da ya shafe ni da shi. Kawai kai mun tambaya in gaya maka abin da na sani kawai, in ba kuma wannan ba in kashe wayata. Ba na son a hakaito min wani malami ya ce kaza.
To shi kenan, malam.
Yawwa, shine. To yayi kyau. To ka amanta dai mun gabatar da shiri ne yau akan tsafi da kuma muguntar da matsafa suke amfani da ita wajen neman duniya. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ɗazu ban gama tambaya ba, akwai tambayar da zan yi a cikin maudu'in da muka yi.
Eh to ke sauri, ai gaggawa ake yau ne, ba lokaci ne shi yasa. Mutane ne da yawa kan layi.
Ina shaiɗani rajim. Ni na harbi da me da menene?
Shine wannan, ki koma cikin Hisnul Muslim, in kina da Hisnul Muslim akwai ta can, addu'an kariya daga shedanu. Tana can ƙarshe ƙarshen Musahih Hisnul Muslim, ki duba ta.
Zan duba.
To yayi kyau.
Amma malam, wannan min harbi na rubuta ne.
Shiga ta gaba. To jama'a, ka manta dai muna bayani ne akan sihiri da tsafi da ƙulle-ƙulle da makirce-makirce na masu irin waɗannan abu da yadda suke cutar da jama'a. Mu ba fa magani muke bawa ba, ba kuma aikin kada mutum ya je ta bugo mana waya an masa sihiri mai za. Kawai mun gaya maka abin da za ka yi ne, addu'a ne, ba wannan ba ruƙa muke yi ba. Yawa, ko yadda abin da za ka yi ka kare kanka daga abin da za a yi maka na mugunta kafin a yi maka, da kuma abin da za ka yi lokacin da aka yi maka yadda za ka warke. Ba mu muke wa mutum ba, mu ba ruƙa muke yi ba. Fatoyi kawai muke amsawa na mutane da ba su shawarwari akan yadda za su gudanar da rayuwarsu cikin tsafta da tsarki Da koma zuwa ga musulunci. Na'am. To alhamdulillahi, yanzu mun zo ƙarshen wannan shiri. Mun samu kira daga Aisha daga Kano, wanda na gaya mata addu'a da ta nema ta a'udhu bi kalimatin lahi tammati la yajuzu na barin wala fajirun, ta koma cikin Hisnul Muslim akwai ta, ko kuma addu'a min alkitabu was sunna cikin wajen al-ilaj bir ruqa ɗin nan can ƙarshe.
Disconnected.
Sannan mun Shamsu daga Yola, shi kuma ya yi nasa tambaya, na bashi amsa. Akwai Jamilu daga Katsina, akwai Salim daga Bauchi. Waɗannan su ne suka iya shigowa a cikin wannan shiri namu na yau. Muna yin addu'a ga kowa da kowa, Allah ya tsare mu daga tsafi, kan mu yi ka ai mana, da aikatawa da aiwatarwa. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ƙi, ya tsare mu daga dukkan sharri, ya kare al'ummar musulmi daga matsafa da masu sihiri da masu jifa da masu baki da masu makirci da masu hasada baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Kuma kamar yadda na faɗa, a kula da aƙida, a kula da tauhidi, a kula da sunna, a nisanci bid'a, a nisanci mugayen laifuffuka, a kula da salloli akan lokaci, a dinga ayyukan alheri da nafulfuli. Sannan kuma ka manta da yawan zikiri, ambaton Allah, da yawan istighfari, da yawan salatin annabi, da yawan tasbihi da tahmidi da takabiri, da kuma addu'o'in da muka bayani na shiga gida da fita, shiga masallaci da fita, shiga kasuwa da fita, shiga banɗaki da fita, zikirin safe, zikirin yamma na bayan sallolin farilla, da yawan karatun Alkur'ani da saurarensa, da halartar majalisin da ake koyar da alkhairi. Duka waɗannan suna taimakawa wajen kariya daga wannan abubuwan na mugunta da mugaye suke don su cutar da bayan Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.